So gaskiya 'yan matan da suka fi burge ni a duniyan Allah nan su ne 'yan matan Fufore, wato garinmu kenan. 'Yan matan Fufore 'yan mata ne waɗanda ni ina alfahari da su sosai. Sannan kuma 'yan mata ne waɗanda a gaskiya kamar ni bana cika ganin laifukansu. 'Yan mata ne waɗanda suke da natsuwa da kuma hankali da kuma dogon tunani, wanda su ɗin ba sa rena samarin garinsu, mu kuma ba ma rena abinmu. So gaskiya ina jin daɗin zamantakewa da irin 'yan matan garinmu kenan. So gari na biyu 'yan matan da suka fi burge ni kenan a Adamawan shine 'yan matan Yola. So gaskiya su ma suna daga cikin 'yan matan da suke burge ni, nake alfahari da su sosai. 'Yan mata ne waɗanda ba su da matsala, 'yan mata ne kuma waɗanda a iya sani na da su ba su da wani laifin da gashi nan dai wanda ake yawaita kushe su akan abu. Gaskiya ina jin daɗin zamantakewa, ina jin daɗin su wa'yancan 'yan matan da irin yanayin su.
To me yasa 'yan matan Yola suke burge ka a halin da kai kana ɗan Fufore Local Government? Duk da dai za a ce kai kana under Adamawa Yola ɗin ne?
Haka ne.
Amma me ya ja ra'ayinka? Ko akwai wacce ta taɓa yi maka wani abin alkhairi ne har ta jawo ra'ayinka suke burge ka?
Eh to, tabbas ka yi magana mai kyau kuma ka min tambaya mai kyau. Na ji daɗin wannan abun. So question da ka ban min yanzu nan, sai kawai na kasance na tuno da wata yarinyar da muka taɓa mutunci da ita sosai, kuma 'yar Yola ce, kuma har yanzu kuma muna tare, muna mutunta juna tsakaninmu sosai.
Mutunci ko kuma soyayya?
Babu, ba soyayya ba ne.
Mutunci.
Mutunci ne kawai irin ta zamantakewa ta rayuwa. Haka ne.
To mai sauraro zai so ya ji ya labarin wannan mutunci yake. Amma ka san mai sauraro shi alƙali ne. A lokacin da ya ji wannan mutunci, a soyayya zai ɗauke shi ko kuma a mutunci. Amma mai sauraro ba shi da alƙalancin da zai faɗa sai da ka ba da tarihin aka ji wannan labari.
Haka ne. Na farko dai, da ina aiki ne da adaidaita sahu a Yola. So ina aiki a adaidaita sahun nan, na kasance ina yawan zuwa Yola Model. So a wannan makarantar ina kai fasinja, sannan kuma ina ɗaukowa ina dawowa. So dama a cikin Yola lokuta guda biyu mutane suna wahalan samun napep, musamman daga irin ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8:30. So da kuma ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1:45. So ana wahalan samun napep a wannan lokacin. Kwatsam sai ya kasance wannan lokacin da ake wahalan samun napep, ni kuma ina yawan zuwa ta Yola Model, ina ɗaukan fasinja, sannan kuma ina dawo da shi cikin gari. To a wannan lokacin na haɗu da wata yarinya, su kuma suna yin trekking, suna wahalan samun napep gaskiya a lokacin. Sai sun haura bakin titi kafin su samu adaidaita wanda zai kai su anguwansu. To na kasance kuma a duk lokacin da suka tashi daga makarantar, to ni kuma ina zuwan bakin makarantar. Sai Allah ya kawo lokacin, sai nakan yawan haɗuwa da su, to ina ɗaukan su, ina dawo da su anguwansu a nan dama da suke. To a wannan lokacin kusan kwana 2 zuwa na uku duk ina yawan haɗuwa da wannan yaran. So ina ɗaukan su, ina kuma da su anguwansu Damare. To har ya kasance muka ɗan samu jituwa tsakaninmu, irin muna akwai ɗan gaisuwar mutunci fara shiga tsakaninmu da su, kuma ni na yaba da yaran saboda suna da hankali da kuma natsuwa, wanda ba su da irin dai wata irin birbirbir nan. So har ya kasance nake tambayan su, me yasa daga makaranta kuke takawa sai kun zo bakin titi sannan ku nemi napep? Suka ce min to gaskiya suna wahalan samun napep. To ni kuma in dai wannan shine kawai matsalar ku, ni kuma na muku alƙawari in Allah ya yarda a duk lokacin da ake tashin makaranta ni kuma zan zo ni in ɗauke ku kuma da ku har anguwanku, ba za ku taɓa shan wahalar napep ba. Gaskiya sun ji daɗi sosai, sannan kuma sun ce abun ya burge su tunda har zan zamto musu wannan bakandamiyan. Na ce to ba damuwa. A duk lokacin da ƙarfe 1:40 ya yo, to ina duk inda nake a cikin Yola ina zuwan bakin makarantar in tsaya, sannan kuma sai in ɗauko ɗaliban ɗin in koma da su anguwansu. So gaskiya mutanen gidansu mutanen kirki ne. Ina alfahari da iyayensu. Yaran ba su da matsala sam. So sun samu tarbiyya mai kyau kuma sun samu ingantaccen ilimi musamman na addini da kuma na boko.
Ba sa rena mutane, sannan kuma suna ɗaukar mutane da daraja da kuma mutunci. Gaskiya wannan abun ya burge ni. Kuma sunan yarinyar ɗin akwai Aisha Abdu Gembu da kuma Mujahid. Gaskiya wannan yaran, gaskiya ina alfahari da su a rayuwa sosai. Ban taɓa ma a rayuwa ni in ji muna mutunci da yara haka, ko in ce in ji ina mutunci da su. Mutuncin su ma gaskiya ni kan ya fita daban. A duk wata mace a duniyan Allah nan wacce nake ɗaukanta da mutunci da martaba, to ita Aisha gaskiya ita ce jagora kuma ita ce kan gaba. Gaskiya nata daban ne wallahi. Ina alfahari da ke Aisha. Allah ya sa ki rabu da iyayenki lafiya, kuma Allah ya sa mu rabu da namu iyayen lafiya.
Gaskiya ne.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake maka 'yan matan Yola suna ɗaya daga cikin abubuwa 'yan matan da suke burge ni a Adamawa. Wannan fa na baka takaitaccen tarihin wannan yarinyar kenan, Aisha. Ka bar ma sauran waɗanda idan nace zan baka labarin su, to mun dinga zuba daga yanzu har gobe da safe kenan.
Gaskiya ne.
Ba zai kare ba.
To, wani fatan alkhairi za ka yi wa wannan gidan talabijin na Bahaushe TV 24 a matsayinka na matashi wanda aka yi fira da kai, aka yi program, ka ba da lokacinka da time ɗinka, duk da shi ma MD na wannan gidan talabijin yana godiya, amma wani fatan alkhairi za ka yi wa wannan gidan talabijin?
Na gode, Allah saka.
Sannan kuma wani tashi fata za ka yi wa irin mutanen Yola na cewa wannan gidan talabijin na Bahaushe TV 24 nasu ne, kuma su yi subscribe, su danna alamar ƙararrawa ta yadda za su dinga samun shirye-shiryen wannan gidan talabijin kai tsaye? Wani fata za ka yi wa wannan gidan talabijin?
To alhamdulillahi, Allah shine mahaɗin bayinsa, kuma shi ya haɗa ni da ku, kuma shi ya haɗa mu gaba ɗayan mu. Gaskiya gidan talabijin Bahaushe TV ni a wurina abun alfahari ne. Ina alfahari da ku sosai, kuma zan yi ma mutane fatan alkhairi su dinga yin subscribing wannan gidan TV a channel YouTube nasu. Za su ga abubuwa daban-daban wanda su ɗin za su yi alfahari da su, don program nasu program ne clean wanda ba shi da matsala. Duk abin da suka ɗauka suka sa shi a yanan gizo, to gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. To ina alfahari da wannan gaskiya. Kuma ina kiran jama'a da hankalinsu ya dawo akan Bahaushe TV saboda ganin abubuwan da suke faruwa a duniya. Na gode sosai, Allah saka maka da alkhairi.
Masha Allah.